Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV na yau Litinin 4 ga watan Rabi'u Sani shekarar 1446, daidai da 7 ga watan 10 shekarar 2024. Hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima a Najeriya NYSC ta ce har yanzu ba a tsayar da lokacin da za a fara biyan alawus ɗin Naira 77,000 ga masu yi wa ƙasa hidima ba. Babban daraktan hukumar Birgidiya Janar Yusha'u Ahmad ne ya sanar da haka. Ya ce za a ci gaba da biyan Naira 33,000 ne zuwa yanzu. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya Atiku Abubakar ya ce zaɓen da aka yi a jihar Rivers ya nuna cewar mutane sun dawo daga rakiyar siyasar Ubangida. Atiku ya bayyana haka ne bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar ta ayyana 'yan takarar jam'iyyar APP a matsayin waɗanda suka lashe zaɓen ƙananan hukumomi 22 a cikin 23 a jihar. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya rantsar da shugabannin ƙananan hukumomi 22 da aka zaɓa ƙarƙashin jam'iyyar APP. Gwamnan ya rantsar da shugabannin ne a jiya Lahadi bayan da aka ayyana sakamakon zaɓe a ranar Asabar. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta kamo wasu mutane uku da take zargi da aikata fashi da makami. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Ramaha Nanil ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a jiya Lahadi. Haka kuma jami'an sun kama wasu mutane da ake zargi da siyan motar sata. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Akwa Ibom ta ce jam'iyyar PDP ce ta lashe zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi a jihar. Hukumar ta ce PDP ta lashe ƙananan hukumomi 30 a cikin 31 bayan da aka yi zaɓen a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace Murtala Abubakar Ibrahim, sai da na karanto Saudat Abubakar Yusuf nake cewa mu wuni lafiya.